Cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Asabar 13 ga watan Disamba shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 22 ga watan Jumada Sani shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa jam'iyyar APC ta yi wa gwamnan Rivers rajista a hukunce. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya haramta kafa ƙungiyar Hisba fi sabilillah. Sojojin Najeriya sun daƙile harin mayaƙan ISWAP kan sansanin soji a jihar Borno. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa ƙasar Turai za su baiwa Ukraine bashin kuɗaɗen Rasha da aka daskare. Jama'a barkanmu da wannan yammaci na ranar Asabar. Barkanmu da sake saduwa a wannan shafin namu na labaran kai tsaye. A yau ma za mu ɗaura daga inda muka tsaya a wajen kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a Najeriya da sassan duniya. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya samu rajistar zama ɗan jam'iyyar All Progressives Congress APC bayan ya karɓi katin zama ɗan jam'iyyar a gidan gwamnati da ke Fatakwal. Shugaban jam'iyyar APC reshen jihar Rivers, Tony Okocha, wanda ya wakilci shugaban jam'iyyar APC da ƙasa Yilwatda, ya miƙa katin ga Fubara a ranar Juma'ar da ta gabata. Da yake jawabi a wajen taron, Gwamna Fubara ya ce ya yanke shawarar komawa jam'iyyar APC ne da nufin bunƙasa haɗin kai da ci gaban jihar Rivers. Fubara ya ce samun daidaito da jam'iyya mai mulki a matakin tarayya ya zama wajibi don tabbatar da zaman lafiyar siyasa da kuma hanzarta ci gaba a faɗin jihar. Gwamnan ya jaddada cewa a yanzu da jihar Rivers ta haɗe a ƙarƙashin inuwa ɗaya da gwamnatin tarayya, aikin da ke gabanta na ƙarfafa jam'iyyar APC da tabbatar da tafiyar siyasa cikin lumana a 2027 ya ƙara fitowa fili, kuma a yanzu ana ganin harkar za ta iya cimma ruwa. Bikin ya samu halartar manyan jigajigan jam'iyyar da suka hada da ministan sufurin jiragen sama da raya sararin samaniya Festus. Gwamnatin jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta haramta kafawa da gudanar da ƙungiyar Hisba fi sabilillah da tsohon gwamna Abdullahi Ganduje ke ƙoƙarin samarwa a ƙarƙashin gidauniyarsa. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya bayar da haramcin cikin wani umarnin gwamna mai taken Executive Order 2025 a daren a jiya Juma'a, kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Abdullahi Waiya ya shaida wa manema labarai. Gwamnatin Kano ta ce yunkurin kafa ƙungiyar daidai yake da kafa wata hukumar tsaro da ka iya jawo wa zaman lafiyar al'umma barazana. Da yake isar da saƙon gwamna, Waiya ya jaddada cewa hukumar Hisba da dokar Majalisar Dokokin Kano ta kafa ce kaɗai hukumar da ke da izinin gudanar da ayyuka da suka shafi shari'ar musulunci a jihar. Dakarun sojin Najeriya a ƙarƙashin Operation Haɗin Kai sun yi nasarar daƙile wani harin haɗin gwiwa da mayaƙan ƙungiyar ISWAP suka kai a wani sansanin sojoji da ke yankin Mairari na jihar Borno, inda suka yi mummunar illa ga ayyukan ƙungiyar a yankin. Wata sanarwa da ta fito daga jami'an yaɗa labarai na Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanar Sani Uba, ta ce mayaƙan sun yi yunƙurin kutsawa sansanin ta hanyar amfani da abubuwa masu fashewa da aka ɗaura a jikin ababen hawa. Dakarun sun gano duka na'urorin nan nan da nan tare da kawar da su tare da hana duk wani shiga cikin sansanin. Hotunan faifan bidiyo da na CCTV sun tabbatar da cewa an kashe mayaƙan da dama yayin da wasu suka samu mummunan raunuka. Sanarwar ta ƙara da cewa kayayyakin da aka kwato daga hannun mafaran sun haɗa da bindigogi ƙirar AK-47 da harsasai da gurnotin hannu da babura da kuma na'urorin sadarwa. A halin yanzu dai sojoji na ci gaba da sintiri a yankin domin daƙile ayyukan mayaƙan tare da kuma tabbatar da tsaron al'ummar yankin. Gwamnatocin ƙasashen tarayyar Turai sun amince su ci gaba da riƙe ko dakatar da kadarorin Rasha na sama da dala miliyan 2,000 da suka dakatar da gudanar su a yankin ƙasashen na EU tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine. An riƙe yawancin kuɗin gwamnatin Rasha ne a bankin Euroclear na Belgium. Shugabannin Turai na Ran cimma wata yarjejeniya a mako mai zuwa, wadda a ƙarƙashinta za a yi amfani da kuɗin a bayar da bashin taimakawa gwamnatin Ukraine. Ukraine na fuskantar matsalar rashin kuɗi ne bayan kusan shekara 4 ana yaƙi, a don haka ƙasashen Turai ke son taimaka mata a matsayin ƙawarsu. Akan wannan ƙuduri, jami'an Rasha sun zargi ƙungiyar ta Turai da sata. A ranar Juma'ar da ta gabata ne babban bankin Rasha ya ce zai shigar da bankin na Belgium Euroclear ƙara a wata kotu a Moscow saboda shirin bayar da bashin kuɗin. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa, inda za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram, duk a TNU Hausa.